Ya ilmantar da duniya Alƙur'ani. Alƙur'anin nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana mahimmancin afuwa da rangwame, ya dinga maimaita su, bal ya umarci Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya zamo mai afuwa, mai rangwame ga al'umma. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu'minai zuwa ga afuwa ga rangwame ga al'umma. Bal Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiran musulmi, bal a wata ayan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kanmu gaba ɗaya zuwa ga rangwame ga afuwa ga dukkan halittar Allah. Ya ku bayin Allah, rangwame da yafiya da afuwa ga tsakanin al'ummar musulmi yana daga cikin sifa na 'yan aljanna wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani. Allah yana gaya mana: "Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Ya ku bayin Allah, mecece ake ce ma afuwa? Afuwa shine rashin, watan rashin azabtar da wani baicin ya cancanta a yi masa, da kuma rashin ruko ga zuciyarsa, wata mutum ya ruki wani a zuciyarsa. To menene rangwame? Rangwame, malamai suka ce, shine kaga mutum yana saba maka, yana maka abin da bai dace ba, ka kau da kai akan shi, sannan kuma ka ƙi waiwayawa kaga me yake yi. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya dinga biyunta su a Alƙur'ani, ya yabi bayin Allah na gari da su, kamar yadda ya yabi annabawa, ya yabi salihan bayinsa. Muna fatan alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan nasarori da al'umma suke samu na tsaida maulidai dan tunawa da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban abin da za mu fita da shi daga wannan madarasa na watan maulidi shine mu koyi afuwa a tsakaninmu, mu koyi rangwame, mu ji tausayi a dukkan matakin rayuwarmu, tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da bayin Allah, tsakaninmu da halittar Allah gaba ɗaya. Wannan shine manufan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaɗa shi a duniya. Ya ku bayin Allah, malamai masana Allah suna cewa mai rangwame na ƙwarai shine wanda ya rangwame, ya yi afuwa ba tare da an ga alamar ƙosawa ko ciza yatsa ko abin da ya kama da wannan. Wannan yana daga cikin nasara a rayuwa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Muhammad: "Fa'fu anhum wasfah, inna Allah yuhibbul muhsinin." Kai musu rangwame, kai musu afuwa, don Allah yana son masu kyautatawa. Bal Allah ya ɗauki masu afuwa da rangwame ya kai su matsayi wanda babu irin shi, shine ma'iyya tsakaninsu da Allah. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Idan Allah ya yabe su a cikin muhsinai, to ga kuma inda ya ma masu ihsani matsauki can. Ya ku bayin Allah, idan muka ci gaba da duba, za mu ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka manhajin rangwame da afuwa da daga shauran al'umma iri-iri. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, yana ruwaito mana hadisin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya zo yana raba dukiyar sadaka, wani balaraben ƙauye ya zo ya daka masa tsawa, ya ce: "Ba ni daga dukiyan Allah da kake rabawa." Da irin daka tsawa da zafi. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai gama jin wannan mutumin ba, bal sai ya kama watan mayafin Annabi Muhammad ta baya fisgo shi, har sai da mayafin ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabo. Sai na Rasulullahi ya kalle shi, ya yi murmushi, ya ce: "To ka bari in ɗauko sai in baka." Annabi Muhammad daga wannan bai ƙara wani abu. Sai na Rasulullahi, Qur'ani yana gaya mana cikakken bawan Allah, tsar inda mutum zai kai bawan Allah ƙololuwa matsayin siddiƙai shine inda zaka ji Alƙur'ani yana cewa: "Idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim." Mutumin da ya saba maka, ya ci mutuncinka, Alƙur'ani ya ce in za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi kamkal duk duniya baka da masoyi kamar wannan bawan Allah. Wannan bayi matsayi ne a wajen bayin Allah, matsayi na wanda ƙadamin siddiƙai, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira al'umman Annabi Muhammad da su riƙe wannan. Ya ku bayin Allah, irin abubuwan da ke faruwa a duniyar musulunci, ko mu ce a duniya gaba ɗaya, Irin yadda muke samun jafa'i da wauta da irin abubuwan da mutanen Turawa suke yi, misali kamar a yanzu a wannan shekara ko muna ƙarshen wannan shekara ta 2020, irin abin da Emmanuel Macron da irin aznabu, duk abin da suka yi na wani nau'i ta isa'a ga Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata al'umma musulmi mu gane ta yaya za mu yi mu raddul fi'l, mu mai musu da sakamako, shine mu yi riko da Annabi Muhammad, mu siffantu da ɗabi'an Annabi Muhammad, mu riƙe shari'arsa kan su ga cewa dukkan suluk ɗin mu kaiwa da dawo mu Sayyiduna Rasulullah ke musalta ma al'umma. Ya ku bayin Allah, Emmanuel Macron don abin da ya yi akan Sayyiduna Rasulullahi, kafin ya yi kakannin kakannin shi sun yi, ba su kuma ci nasara ba. Ya kai musulmi, ya kamata ka sani lokacin da kake magana akan cewa wa Faransa ko kuma Emmanuel Macron sun yi wani abu na muzantawa ga Sayyidina Rasulullahi, to ka sani ba wai kana kare Sayyidina Rasulullahi bane. Shi Annabi Muhammad Allah ya yi masa katangan ƙarfe tun kafin zuwan Emmanuel Macron. Allah ya gaya mana: "Inna kafainaka almustahzi'in." Duk wani wanda zai wani abu wa istihza'i da Sayyidina Rasulullahi, Allah ya riga ya gammishi, Allah ya kare Sayyidina Rasulullahi, shi ne zai zamo abin istihza'i ba Annabi Muhammad. Sannan Sayyidina Rasulullahi in an yi dan cutarwa ne, manzo Allah ya bashi maganin magunguna, domin Allah ya bashi isma, Allah ya ce: "Wallahu ya'simuka minan nas." Sannan idan kana tunanin Emmanuel Macron da Faransa da Turawan Yamma suna yi ne don su kawo wata su jefa mu Sayyidina Rasulullahi ƙiyayya, ku sani Annabi Muhammad Allah ya ce mishi: "Wa rafa'ana laka dhikrak." Ambatan Annabi Muhammad ta ko'ina a duniya. A 'yan shekarun bayan nan ba a taɓa shekarun da duniya ta rikice da maulidin Annabi Muhammad ba irin bana. Inda ba a yi an yi, inda ba a zato an yi. Me yasa? Saboda sun taɓa janabin Annabi Muhammad, shi kuma Allah ya ƙara maimaita: "Wa rafa'ana laka dhikraka ya Rasulullah." To ya kamata al'umma musulmi mu sani, kai menene gudunmuwanka da wannan? Gudunmuwanka shine idan kayi kana kare addinin ka ne. Kuma duk mutumin da bayi da kishin annabinsa, bayi da kishin addininsa, wannan mutacce ne, jussa, gawa ne, bayi da amfani, kowane ne shi. To ya ku bayin Allah, in hanyar da ya fi dacewa mu rama wannan abin shine mu riko da Alƙur'ani, mu riko da sunnan Sayyidina Rasulullahi, ɗabi'o'in shi, mu'amalansa, ibadansa. Idan Emmanuel Macron yana tunanin da Sayyidina Rasulullahi ne, sai ya farka ya ga sama da mutum biliyarat, ashe dukansu su ma Sayyidina Rasulullahi. Duk abin da suke yi ba za su taɓa dakatar da da'awar Sayyidina Rasulullahi ba. Faransa ba komi ke firgita su ba. Idan ka ɗauke su a tarihin ƙarni 2 da ya wuce, yawan adadin musulmi da ke cikin Faransa za ka ga mai yawa ne mafi ƙaranci. Amma yanzu idan ka ɗauki a European countries, ka ɗauke su, suna daga cikin mutanen da musulunci ke tasiri, ke ƙara yawa sosai. Manazarta su ce musu suke, idan muka ƙara shekara 50 a haka, musulmi ma za su karɓa ƙasa. Kuma daman ai alƙawari ne na Allah, in dai musulmi sun tabbata akan gwadaben da Alƙur'ani da sunna ya ɗora su, to daman su ne masu mulkin duniya gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, mu yi riko da koyarwar Sayyidina Rasulullah. Kada mu bari wasu su zo su ɗauke ɗabi'o'in Annabi Muhammad. Kada ka tsaya a matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi ya zama da wani ya tsallako wanda ba aqidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yake da shi ba, ya ɗauki wannan ya fi ka more ma rayuwar duniya. Kai ko in ka ɗauka za ka more duniya da lahira. Ya ku bayin Allah, ka bai kamata ga al'ummar musulmi ba Nelson Mandela ya fi mu hankali, Nelson Mandela ya fi mu fa'idanta da Sayyidina Rasulullah. Nelson Mandela tarihin Sayyidina Rasulullah ya taɓa gani na afuwa da ya ma al'umman da suka yi mishi abubuwa na rashin kirki. Mutanen Makka suka fitar da shi, suka yi duk abin da suka yi, amma aka zo, manzo Allah ya zo, duk sun kaskanta a idan shi. Su bi manzo Allah, me kuke zato? Suka ce kai a kullun aikin ka alkhairi ne, kuma ba abin da muke zato irin wannan. Manzo Allah ya murmushi ya ce ku je, dukan ku na yafe. Nelson Mandela wannan abin ba musulmi bane ya shiga cikin ransa, sai gashi an kama shi, ya kurkuku, an cutar da shi, duk nau'in an cutarwa an masa.
Amma ga Nelson Mandela ya fito, zai fito gidan yari, sai ya ɗauki ɗan bature. Ana haka yana ɗaga hannu yana a rufe wannan, a buɗe sabon rayuwa. Nelson Mandela koyi da ya yi da Sayyidina Rasulullahi a nan, sai da ya zama da ya mutu duniya sai da ta tsaya cik na ta'aziyya da jimami na Nelson Mandela. Da Nelson Mandela na da makunnin aljanna ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da muna kyautata zaman Nelson Mandela ɗan aljanna. Ya ku bayin Allah, wannan sayyiduna Rasulullahi kuma shine wanda aka wajabta mana mu yi koyi da shi. To ya kamata mu dage mu yi koyi da Annabi Muhammad. Allah ya sanya mu cikin bayinsa nagari, masu soyayya ga Annabi Muhammad nagari, sannan kuma masu cin riban maulidi. Riban maulidi, abin da muka ji mu ɗabbaka shi a rayuwarmu, banan mu tafi baran mu kyau, baran mu kyau. Idan bara tafi bana kyau, to wannan ya nuna ba mu samu maulidi ba, ba mu ci nasarar shi ba. Bal babban malami ma yana cewa duk wanda ya kai ma irin wannan, to wannan yayi asara a rayuwar shi gaba ɗaya. Allah ka ƙarshe mu da asarar duniya da lahira. Allah ka ba Najeriya zaman lafiya, ka kawo mana da dukkan fitintunu ma zahara minha wa ma batan. Ya Allah, wannan fitina na tsadar rayuwa, Allah ka sauƙaƙe mana. Kasuwanninmu, Allah ka kawo buɗi da kasuwanci da bunƙasar arziki. Al'ummarmu, abin da aka noma, Allah ya masa albarka. Yanda kuma suke fama da fitintunu, Zamfara, Katsina da sauran wajaje, Ubangiji Allah ka kawo mana tallafi, Allah ka kawo mana iyakansa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana.